Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya jaddada buƙatar jajircewa da haɗin gwiwar dakarun tsaron Afirka don magance ƙalubalen tsaro a tare. Janar Musa ya wannan kiran ne a taron hafsoshin tsaron Afirka da aka gudanar a Gaborone na Botswana a ranar 25 ga watan Yuni wannan shekarar da muke ciki, inda ya kasance ɗaya daga cikin manyan jagororin taron mai taken wanzar da zaman lafiya, yaƙi da ta'addanci da tayar da tarzoma da kuma ayyukan magance rikici, inda ya jaddada mahimmancin amfani da fasaha don cimma mafita. Wannan tattaunawar dai yana da nufin gudanar da shirye-shiryen aiki don inganta haɗin gwiwa tsakanin dakarun tsaron Afirka. Taron, wanda US AFRICOM da rundunar tsaron ƙasar Botswana suka shirya, na da nufin inganta haɗin gwiwa tsakanin hafsoshin tsaron Afirka. Gabanin wannan taron dai, Janar Christopher Gwabin Musa ya wata ganawa da shugaban hafsan hafsoshin sojin Amurka, Janar Charles Brown, inda suka tattauna muhimman batutuwan tsaro da suka shafi nahiyar Afirka. Taron dai ya mayar da hankali ne kan lalubo hanyoyin samun moriyar juna da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka, wanda ya tattaro hafsoshin tsaro daga ƙasashen Afirka 42 domin cimma matsaya ɗaya da magance matsalar rashin tsaro a nahiyar. Taron ya samar da wata dama ga hafsoshin tsaron ƙasashe daban-daban don tattauna abubuwan da suka shafi gogewa da kuma ƙwarewa wajen gudanar da ayyuka da ma amfani da sabbin hanyoyin magance ta'addanci, tashin hankali da ayyukan mayar da martani ga rikice-rikice. Sauran abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a taron sun haɗar da baje kolin yadda ake tafiyar da harkokin tsaro da hulɗar fararen hula da soji, wanda ya mayar da hankali kan inganta ɗabi'un dimokuraɗiyya, 'yancin ɗan adam da bin doka da oda a aikin soja. Taron ya kuma gabatar da yadda aka yi baje kolin wasu kayayyakin aiki, inda aka nuna sabbin hanyoyin magance ƙalubalen tsaro na zamani. Haka zalika, taron na manyan hafsoshin tsaron Afirka ya nuna aniyar dakarun tsaron Afirka na haɗa kai da hannu don magance ƙalubalen tsaro a matakin bai ɗaya. Halartar Janar Christopher Gwabin Musa a wajen taron ya sake tabbatar da sadaukarwar Najeriya ga haɗin gwiwar yankin da ma ƙasa baki ɗaya wajen inganta zaman lafiya da tsaro. Ƙarshen rahoton kenan. Lawali Ibrahim Babangida, WTV.